رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aje idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Kahf. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 22. Kafin haka akwai waɗansu tarin takardu a gabana da waɗansu makamantansu a gida. A dunkule abinda masu su suke cewa, ɗaya daga cikinsu ya ce an masa haihuwar ‘yan tagwaye, yana so in taimaka masa da raguna guda biyu. Ɗaya daga cikinsu kuma ya samu aure, shi kuma yana so in ba shi kuɗin haya da shekara. Ɗaya daga cikinsu kuma shi kuma sadaki yake so in ba shi. Wannan shine fatawarsu. Sai mu ci gaba ko? Ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ci gaba a ƙarfi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
فيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم. Ubangiji ta ala ce da sannu za su rinka cewa adadin Ashabul Kahfi salatatun, su uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na hudun su shine karansu. Wa yaquluna sab wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wasu kuma za su rinka cewa su biyar ne, na shidan su shine karansu. Waɗannan maganganu guda biyu sai Allah ya rajman bil ghaib, dukkanin su jifa ne da gaibu ko zato, ba bisa ga ilimi aka gina waɗannan batutuwa guda biyu ba. Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Sannan sai da sannu za su rinka cewa su bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, na takwasin su shine karansu. Yanzu maganganu guda nawa kenan? Guda uku kenan. Sai Allah ya qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Qul ka ce da su rabbi Ubangiji na a'lamu bi iddatihim, shine mafi sani dangane da adadin su, ma ya'lamuhum illa qalil, babu wanda ya san adadin su illa qalilun, sai dan kaɗan daga cikin mutane. Ibn Kasir a cikin littafin sa yake cewa Ubangiji ta'ala ya bi kaito mana maganganun da mutane suka yi da sabanin su dangane da adadin Ashabul Kahf. Maganan farko da ta biyu sai nuna raunin su. An gane ku? Sai yaquluna salasatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Waɗannan maganganu guda biyu sai Allah ya nuna maganganu ne masu rauni ta hanyar cewa rajuman bil ghaib. Sai ya kawo magana ta uku, wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Wato za su zanto su bakwai ne, na takwas su shine karansu. A cikin sai shiru bai ƙyale bai ce komai ba. Shiru ɗin da yayi ba tare da ya ce rajuman bil ghaib ba ya nuna wannan magana ita ce mafi inganci. An fahimta ku? To kuma sai Ibn Kasir yayi istinbati ƙarƙashin wannan ayar bisa ga cewa ka'idar ilimi idan an yi saɓani kan kowace mas'ala ta addini, abin da yake wajibin malami idan ya zo shine yayi tatabbu'ul aqwal fa yadhkuruha fardan fardan, ya ambaci maganganun da aka yi na malamai game da mas'ala. An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. In ya tsaya a nan gurin bai wadatar ba, ya faɗi kuma magana mai inganci don a nuna sauran ba su da inganci.
Domin idan ka kawo magana uku, magana huɗu akan matsala ta addini, sai kai shiru ka ƙyale mutane, abin da kuke nufi su zaɓo da ga dama su yi aiki da ita. Abin da kuke nufi su duka sun inganta, wanda ba lallai su inganta su duka ba, musamman idan an samu wata magana tana warware wata, wata kuma tana kuma wato gina abin da wata ta rushe, to ba za su zama to daidai ba su duka. An fahimta ko? Allah ce qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Da haka fala tumari fihim, haka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kar ku musu fihim a cikin lamarin Ashabul Kahfi illa mira'an zahira, sai musu wanda yake na zahiri. Ma'ana kar ka gina jayayya da waɗanda ba musulmi ba wajen tantance adadin Ashabul Kahf sai in kana da tabbas na abin da yake shine adadin da Allah ya sanar ka. To duk wanda ya faɗi kishiyar su sai ka yi jayayya da shi don ka tabbatar da meye daidai din. Wannan shine mura'an zahira. Wala tastafti fihim minhum ahada, wala tastafti fihim, kar ka tambayi adam wani fihim a cikin lamarin Ashabul Kahfi, kar ka tambayi kowa minhum daga cikin sauran mutane, ka dogara da abin da Allah ya sanar ka ta fuskar wahayi. Wannan kadai aka yi biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sallatin.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Wala taqulanna li shay'in, kar ka faɗa dangane da wani abu da ka tashi yi ka ce inni fa'ilun zalika gada, gobe lallai ni zan yi kaza, gobe zan je wuri kaza, gobe zan aiwatar da kaza. Kar ka faɗa haka illa an yasha Allah. Dole sai ka so gaskiya ta ce in Allah ya yarda, in Allah ya so gobe zan je wuri kaza, in Allah ya yarda gobe zan je wuri kaza. Kar ka yadda ka ce wani abu da za ka yi gobe zan yi ba tare da kawo maki ana Allah ciki ba. An gane ko? Wazkur rabbaka ina idza nasi, in ma ka manta da Ubangijinka to sai ka ambace shi idza nasita, ya idan ka yi mantuwa. Wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi, lalle Ubangiji na zai shirye da ni li aqraba min hadha rashada, ga abin da yake mafi kusanci sama da abin da bai rashadan, wato abin da kuma zai fi zama shiriya sama da abin da bai. An fahimta ko? Malamai suka ambaci sababin nuzul na saukar wannan aya cewa ya faru ne daidai lokacin da Yahudawa suka zo suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam tambayoyi guda uku. Abu na farko sun tambaye shi dangane da ar-ruh. Abu na biyu suka tambaye shi dangane da ashabul kahf. Abu na uku suka tambaye shi an rajulin tawwafin yatufu dunya, wani mutum da zai kai kawo a cikin duniya. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku dawo gobe ku zo ku samu ansa. Ku zo gobe in ba ku ansa ba tare da wasu insha Allah ba. Sai aka wayi gari wahayi bai zo masa ba, amma nisa da wahayi bai zo masa kafin gobe. Aka sake wayan gari wahayi bai zo masa ba sai da aka yi kwana 15. Allah bai saukar da wahayi a kansa ba. Har kafirai suka yi cewa ba ga wurin ta ba wace gobe zuwa to kuma an zo ba shi komai ba. Ai da ba sun kilo kawun sai yake yanzu ya rasa wani abin da yake sa muku shi yasa kaza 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 kaza. To sai da aka ɗauki wannan lokacin don Allah ba da an sauƙi a kai. Wa yasalunaka anir ruh qul ar-ruh min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Aka ba da ansa wannan. Sannan aka ba da ansa labarin Ashabul Kahfi. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sannan aka ba da labarin mutumin da zai kai kawo a duniya shine Zulkarnaini. Wa yas'alunaka an Zulkarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa hatta idza balaga maghrib ash-shams. An gama nan fa atba'a sababa hatta idza balaga matla ash-shams. An gama nan fa atba'a sababa hatta idza balaga bayna as-saddayn wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla zuwa ƙarshen kissa. Sai annabi zai karanta musu ansa, amma bayan an samu latin zuwansa. To Ubangiji ya kaddara haka abin ya fara faruwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam don ya zanto koyarwa mu gare mu. Haka hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da sahih Muslim. Annabin Allah Sulaiman dan gidan annabin Allah Dawud yin rantsuwa ya ce yau ɗin nan da daddare sai na kusanci dukkanin mata na, matan ku sun kai wajen abin nan 90, Sai na kusance su gaba ɗaya, kuma kowace ta juna biyu ta zo da yaro wanda zai jihadi fi sabilillah. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya kusance su ba wanda ta samu juna biyu sai guda ɗaya, ita ma kuma ya kasance rabin mutum ta haifa. Da ta hadisi ya zo. Fa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Dan cikin suratul Dawud idan Allah ya kai mu wata ran wanda yau. An gane ko? To don saboda haka wannan dai Ubangiji na kaddara wannan ga annabawa saboda su ne za su zanto shugabannin al'umma. Sai Allah cikin hikima sai kaddara wani abu ya faru a gare su, sai a nuna musu ga wanda ya kamata su yi a lokaci na gaba don wannan ya zanto koyarwa ga sauran al'umma. An gane ku? To da haka Allah ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah. Wa dhkur rabbaka idza nasit. Fadan Allah ta'ala wa dhkur rabbaka idza nasit sun yi maganganu guda biyu. Wadan suka ce ma'anarsa idan ka ce lalle gobe zan yi kaza ko jibi zan yi kaza, sai ka manta baka ce insha Allah ba, to ko da bayan awa ɗaya ne sai ka ce insha Allah idan ka tuna, shine wa zkur rabbaka idza nasit. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan wa zkur rabbaka idza nasit ba ya da alaka da maganar cewa zan yi kaza nan gaba. Wannan wani sabon zance ne, wani sabon hukunci ne. Abin da ake nufi lokacin da duk ka so ka faɗi wani abu ko ka ba da labarin wani abu ko ka isar da saƙon wani abu sai ka manta da abin, to daga cikin abin da zai taimaka ma ka tuno shine sai ka yi zikirin Allah a wajen. To wannan sai taimaka maka wajen tuno wannan abin da kake so ka faɗa wa mutane. Ba da alaka da wancan. In sun ce yana da alaka da wancan, to a nan gurin suke gina wata mas'ala cewa idan na rantsuwa gobe zan je wuri kaza, sai ya kasance ban je ba, ba akwai kafara kai na ba. Idan na rantsuwa gobe ba zan yi kaza ba, sai ya kasance na yi, yanzu ba kafara ta hau na ba, kafara ta hau kaina saboda na warware rantsuwa ta. To sai suke cewa amma sai ka rantse kace gobe zan yi kaza, bayan minti 5 da rantsuwar ka sai ka tuna, sai ka ce insha Allah. To kuma sai ya kasance goben baka je kayi wannan abun ba, yanzu rantsuwar ka zaka mata kafara ko ba za ka mata ba? Saboda ga ka'ida idan ka ce gobe zan yi kaza insha Allah, sai ka kasa yi ba kafara a kanka, saboda mai insha Allah ta ce ka dama ka ce insha Allah. To amma nan insha Allah za ta yi amfani in ka haɗa ta lokaci guda da rantsuwa. Gobe zan yi kaza insha Allah, gobe zan yi kaza ba insha Allah. To wannan ko kai dangane da abin da kace ba za ka yi ba, ko ba ka yi ba dangane da abin da kace za ka yi, babu kafara a kanka saboda dama ka ce insha Allah. Amma inda rigimar take, ka ce gobe zan yi kaza, ka yi shiru bayan minti 10 sai ka ce insha Allah. To wannan insha Allah idan za ta cuce ka, za ta hana ka yin kafara idan ka baka yi rantsuwar ka ba. Akwai maganganu daga Abdullahi dan Abbas da waɗansu daga cikin malaman salaf da suke cewa ko da akwai waɗanda suka ce ko bayan shekara guda ne ka tuno kace insha Allah, ka alƙawarin bayan shekara 2 zan yi kaza, wallahi bayan shekara 2 zan yi kaza, sai aka yi shekara 1 sai ka tuna sai ka ce insha Allah, wai wannan ya tafi wannan rantsuwar ta ka tabara. Sai suka ce ko bayan wata, waɗansu suka ce bayan mako. Zance dai wanda yake mafi inganci, insha Allah za ta hana ta yin kafara, ta yafe maka kafara yayin da ya kasance ka haɗa ta lokaci guda da rantsuwa. Wallahi gobe zan yi kaza insha Allah, ka haɗa su tare, to ko da baka yi ba wannan insha Allah da ka kawo ta hana ta yin kafara. An gane ko? To tallafi.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
ولبثوا في كهفهم، su Ashabul Kahfi sun zauna ne a cikin kogonsu 300 sinina wazdadu tis'a, shekaru 300 cir har ma sun ƙara da tara a kai. Shekaru 309 shine adadin shekarun da suka yi na wannan barci, barcin shekara 309. Sannan sai kun kace da su Allahu a'lam bima labisu, Ubangiji ta'ala shine masani dangane da Lokacin da suke a cikin wannan kogo, da haka sai babu labari yanzu kamar yadda kuka ji. Lahu ghaibu samawati wal ardi, shi Allah gare shi mai gaibun sama da gaibun kasa yake. Babu wanda ya san gaibu a cikin sama ko a cikin kasa in ba Allah ta'ala ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Ko annabawa ba ta iya sanin gaibu sai abin da Allah ya ga dama ya sanar su. Kafin ya sanar da su su sani, babu yanda za a yi su sani. An gane ku? Da aka ce lahu ghaibu samawati wal ard. Absir bihi wa asmi. Wannan yana daga cikin fi'ili na ta'ajjub. Absir bihi wa asmi. Imamakin jinsa, imamakin ganinsa. Ma'ana jin Allah shi ne mara iyaka. Haka ganin sa gani ne wanda yake mara iyaka. Ganin mu shine yake iyakantuwa da wani abu na kilomita, yanda za ka iya hararo abu gwargwadon ƙarfin idonka, kilomita 1 ko 2 ko 3. To ya dai ka hararo abu kilomita 10 gaban ka. Amma ganin Allah ko baya da iyaka, komai yana iya hararowa a cikin duniyar nan. Haka jin mu ne yake da iyaka, yake da limit, yanda za ka iya jin abu idan yana kusa da kai. Amma yanzu abin da ke kan titin nan, abin da ke kan titin can, abin da ke faruwa a kasuwa, ba wanda ke iya biyowa cikin mu. Amma babu inda za a yi abu a cikin duniya inda Allah bai ji ba. Wannan na nuna yalwatuwan jin Allah, yana nuna yalwatuwan wato ainihin ganin sa. Shine ma'anar absir bihi wa asmi. Fi'li min ta'ajjub. Ma lahum min dunihi min wali. Su mutane ba su da wani mai jibintar lamarin su wanda zai taimaka musu min dunihi in ba shi Allah ba. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Bai dace ba dan adam ya shirkanta wani fi hukumihi cikin hukuncin Allah ta'ala. Ma'ana Ubangiji ta'ala kamar yadda yake banta da halitta, to kuma shi ne yake banta na bauta masa shi kadai, to kuma shi ne yake banta wajen tantance wa mutane hukuncin da zai gudanar da rayuwar su yau da gobe. Tsarin mulkin su, constitution ɗin su, gudanar da rayuwar yau da gobe, duk wannan a hannun Allah yake. Don haka ne ya saukar da littattafai, don haka ne ya turo da manzanni. Kuma lalle hukuncin Allah shine hukuncin da yake cike da gaskiya kuma yake cike da adalci. Yayin da duk za a hukunci mutane da wani hukunci daban ba na Allah ba, da wani kundin tsarin mulki daban ba na Allah ba, to sai ka samu akwai zalunci wajen gudanar da harkokin jama'a. Shine ma'anan wala yushriku fi hukmihi ahada. Amma hukuncin Allah shine yafi dacewa da kowane yanayi da kowane zamani. Amma hukuncin dan adam ko baya dacewa da kowane zamani, kuma baya dacewa ma da kowane yanayi. Wanda ya zo yi shi da kansa bayan su ɗaya watanni sai ya ga cewa a wuri kaza fa na sa kai na a ciki, sai ya kuskure ma ya sake fito da wani sabon digiri din. Bayan su da waɗansu watanni ya ga waɗansu matsalar, a sake fito da wani sabon digiri din. Wannan mulkin dan adam kenan. Sai kuma a kafa kwamiti, sai a yi wa tsarin mulki kuma kuskure ma a gyaggyara shi. A ga cewa wani abin da aka ce da bai yi ba, wani abin da kuma ba a ce ba yanzu ya kamata a ce. In za a yi shekara 100 to sai an yi shekara 100 ana gyara, kuma ba za a taɓa kaiwa zuwa ga ƙarshe ba. Tunda hukunci ne wanda dan adam ya tsara da kansa, hukunci ne na jahiliya. Domin da an ce hukuncin jahiliya shine hukuncin da duk ba Allah yake ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Sai Allah ya
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Ubangiji ce watlu ma uhiya ilayka, ka karanta abin da Ubangiji ya wahayi zuwa gare ka min kitabi rabbika, na littafin Ubangijinka. Karatu na mutane su iya jan bakinsa, su iya karanta shi ta fuskar lafazi don su bauta ma Allah ne. Karatu ƙunshi da fassara da bayanin abin da bakin ya kunsa, don mutane kuma su bi dokar da wannan bakin ya kunsa.
Wato alqur'ani ɓangare biyu ke bukatan ake. Ka karanta ka samu lada a cikin sallah da wajen sallah, sannan kuma ka karanta ka gane tsari mafi managarci da Allah ya tsara maka na ibada ne, na rayuwar kasuwanci ne, na kowace irin rayuwa. La mubaddal lil kalimat, babu canji dangane da kalmomin Allah. Ma'ana bai kamata a musanya hukunce hukuncen Allah ba. Hukunce hukuncen Allah sun dace da kowane zamani, sun dace da kowane irin yanayi. Qur'ani baya tsufa, hukunce hukuncen Allah kuma ba ta tsufa. Walan tajida min dunihi multahada, babu yanda za a ka samu min dunihi ko ma bayan Allah multahadan wata mafaka da zaka je ka fake tun ba kai hukunci da aikinsa ba, babu inda za ka je ka koya masa subhanahu wa ta'ala. Ko in kai ƙoƙarin canja hukunce hukuncensa, ba wanda zai kare ka daga farmakin da Allah zai kai maka. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'un rabbahum bil ghadati wal ashi. Wasbir nafsaka, ka hakurtar da kanka wajen zama ma alladhina yad'un rabbahum bil ghadati, tare da waɗanda suke roƙon ubangijinsu ko suke bauta ma ubangijinsu bil ghadati da safe, wal ashi da kuma yamma, yuriduna wajha, suna neman yardarsa shi kadai subhanahu wa ta'ala. Irin waɗannan su ne abokanan zamanka, su ne ya kamata ka zauna tare da su. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su ƙetare su, ka bar su, ka je ka hararo waɗansu da ban ba su ba. Turidu zinatal hayati dunya, kana son kawa ta rayuwar duniya, kana son ado na rayuwar duniya, kar ka yi haka. Sanadiyyar saukar wannan aya shine lokacin da shugabannin Qurayshawa suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce muna so mu karɓi musulunci, amma abin da ke faruwa mu manyan mutane ne. Kun ga Walid ibn Mughira babban attajiri ne, kaga Safwan ibn Umayya shi ma babban attajiri ne, Abu Sufyan sai ka san bunkasa ta cikin garin Makka, ga wani ga wani, aka zana masa manyan manyan mala'u. Matsalar su ce guda ɗaya ce, ta yaya za a zo a haɗa su da talakawa a sahu guda wajen sallah? Ta yaya za su zauna a majalisi guda su ji karatu tare? Sai dai in za a yi musulunci na masu kuɗi daban mutuwar waɗanda su a yi musu nasu daban, can gurin a musu majalisi da masallacin su na su kaɗai, kasa su talaka, kuma talaka ma a yi musu nasu daban. In har ya ba su wannan tabbacin to sun yi tafi kalmar shahada su da musulunci. Amma matuƙar bai ba su wannan tabbacin ba, to su fa har yanzu da saki haka suka faɗa. Sai Allah ya ƙyale su, su tafi da kuɗin su, su tafi da mukamin su, su tafi da shugabancin su. Wanda ya zo sai ya yarda da Allah ku kama hannun su ku tafi. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ka hakurtar da kanka wajen zama tare da waɗanda suke roƙon Ubangiji su safa da yamma, suke bautar Ubangiji safa da yamma. Yad'una rabbahum, ko ka ce suke bautar ubangijin su, sai zanto addu'a bi ma'ana du'a ibada. Ko yad'una rabbahum suke roƙon ubangijin su, sai zanto du'a mas'ala kenan. Kowanne ɗaya daga cikin biyu aya tana ɗaukar. Wannan aya bisa ga zaluncin fassara waɗansu na kafa hujja da ita wajen wani taron zikiri da ake na safe da kuma taron zikirin yamma. Asalin zikiri shar'antacce ne a musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Abin mamaki shine a cikin dukkan ibadoji ba wanda aka ce ka yi ta kuma in ka tashi ka yi da yawa sai zikiri. Sauran ibadojin sai dai ka ce a yi su. Sallah aqimu salata, zakka wa atu zakata, aikin haji walillahi ala an-nas hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila. Azumi kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, ba ba ayyaman kathira, ma'dudat kididdigaggu. Amma zikiri kuwa wa zakirina Allah kathiran wa zakirat ya ayyuhal ladina amanu zikrullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Inda duk aka ce zikiri sai an ce da yawa ba kaɗan ba. Wannan ke nuna falalan zikiri. Wannan kenan. Na biyu, cikin ibadoji namu ne da gobe, da yawa daga cikin ibadoji akan yafe in ka shiga cikin tsanani. Guda biyu ne ba a yadda ba, duk tsanani sai ka yi su. Sallah, ko ana yake sai ka yi sallah, ko an biyo ka da bindiga ana harbin ka lokacin azhar yayi kana gudu kana sallah, ko a yaki kana musayar da abokin gaba kana sallah. Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farijalan aw rukbana. Ko da kuna cikin jin tsoro da barazana ana yaki, farijalan aw rukbana, ku yi ta kuna tafiya a kasa, ku yi ta ko akan dawakunan ku.
Ku yi ta ko a cikin tanka. Fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Amma in kun amintu kun dawo an zo sallan zaman gida, to sai ku yi sallah da cikakken ruku'i da sujada. Amma sai dan yaki wa yake magana ruku'i ko sujada? Kaddarawa kawai kake. Ka harba bindiga, Allahu akbar, daram ka harba bindiga. Kana karatun Fatiha kuma kana kwanto, ka gama karatun Fatiha ka yi sura, sai ka kwatanta Allahu akbar kana cikin ruku'i, kana harba bindiga kana tasbihi subhana rabbil azim wa sami Allahu liman hamida, duk kaddarawa. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله اكبر, ga kanan ka sujada, ga kanan ka dago, ko a kaddare har ka kare, ka fuskanta al-qibla baka fuskanta al-qibla ba, kana gudu kana kwance, mustaqbil al-qibla aw ghayr mustaqbiliha, dole sai an yi sallah, ba inda za a yafe maka ba hali, sai dai baka cikin hankalinka, amma mutukar kana cikin hankalinka sai kai. To haka muke. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, sai ka ce wa zkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wai a wajen zikir, a wajen yaƙin ma da aka ce sai kawo zikirin, to ai ba sai a ce to yanzu ita sallah a zaman gida an ce da ruku'i da sujada, a yaki kuma an yafe ruku'i, an yafe sujada, an yafe fuskantar alƙibla. To shi ma zikirin tunda a zaman gida ana yi da yawa, to idan an zo yaki ai dan kaɗan mana, amma ba a yafe ba sai kai da yawa. Idza laqitum fi'atan fasbutu واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Duk wannan na nuna falalan duk da falalan nan ta dalilin da zai sa in ka zikirin a karɓa shine in ka yi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da kai zaɓi kanka ba za a karɓa ba, da kai yadda ka ga dama ba za a karɓa ba. Yanzu zikirin da mutane ke taruwa su yi da safe su fara tare su kare tare, ko su yi da yamma su fara tare su kare tare. Idan ka ce da su a tarihance wata rana ce wanda mafifitan wannan al'umma, mafifitan al'umma Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, hudun nan sun tsara kowa falala in ka cire manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai fi falala sai in ya zanto annabi ne. To yadda ne mafifita wannan al'umma suka taɓa haɗuwa ko da safe ko da yamma suka yi haulala ɗari ko suka ce Allah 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 da mutanen mu ke yi so ba adadi so barkatai, ko suka yi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, haka dai yawan ne suka taɓa yin wannan a tarihanci a wani littafi, a Bukhari ne, a Muslim ne, a Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah ne, Muslim ne na Imam Ahmad, ko ma na Imam Malik ibn Anas, ko littafin At-Tabarani al-Mujam al-Kabir wal-Saghir wal-Awsat, a ina ne? Babu ko sai ko ka tsaya inda manzon Allah ya tsaya. Annabi ya fassara wannan aya a aikace. Zikirin safe in ya tashi daga bacci akwai zikirin safe. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. إن يوم اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. Ga kuma bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Da sauran zikirai da annabi ke ga sayyidul istighfari, ga sauran zikirai, yayi shi kadai, kai kai kadai, kai ita kadai, kowa ya yi kadai. In ka manta ma ko da ka hau kan keken ka zaka je leburancin ka, ka yi akan keke, ka hau mashin ɗinka ka yi, kana cikin mota ka yi, mace tana cikin kicin tana girki ka yi, da alwala ba alwala a yi, ana cikin haila a yi, akwai lada. Zai zo an gudun da abuwa ana bayarwa da daidai. An fahimta ku? To don saboda haka wannan shine za ka bi ka aikata wannan aya a aikace. Ba wanda ya karkanta maka don za ka yi zikiri sai ka yi alwala. Ba wanda ya karkanta maka wannan. Ga hadisin Aisha tace annabi na ambaton Allah a kowane hali ko da yana cikin janaba. Yana yin zikiri sallallahu alaihi wasallam. Illa iya ta kamala na tabbata idan kana da alwala, amma ba ta akwai haramci ba ne in kai ba ka da alwala. Mace ko tana cikin wala za ta yi zikirin Allah, za ta yi salatin annabi, za ta yi istighfari, kuma ta samu ladan. Tana aikin ta a gida, tana wanke wanken ta, tana girki a ɗaki. Ta saba wa kanta harshen ta ya zanto ɗanye gagas da ambaton Ubangiji. Dan a rubuta cikin wa zakirun Allah kafiran wa zakirat. Kowa ya shiga cikin kowa ba zama zakiru. Ka'idar kenan, ba wanda za su yi shi kaɗai na zakiru, kowa ma zakiru.
Ko akwai wanda ba su zama zakiri? Za ka ce ba ka son ka zama zakiri? Wa zakirin Allah kaseeran. يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. Allah ce kar ka bi man aghfalna qalbahu, wanda muka gafalar da zuciyarsa, ya zamanto zuciyarsa gafalalliyar zuciya, irin wannan kar ka masa da'a cikin maganganunsa ko ayyukansa. An gane ko? An zikirina, mun gabatar da zuciyarsa da barin ambaton Allah. Wattaba hawahu, ya bi ya kan zuciyarsa cikin al'amuransa. Wa kana amruhu furta, sai kasance ba abin da ke cikin al'amuransa illa sakaci da lalaci. Irin wannan farko abokanta tare da shi. Har kullum in za ka yi aboki, ka yi aboki na gari. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce misalin aboki na gari da aboki wanda ba na gari ba, ka hamilul miski wa nafikhul kir, kamar mai sayar da turare ne da kuma mai buga jiki da wuta a makera, wanda ke hura wuta ɗin nan yana koyan buga jiki. Yace shi ne sai da turare ko ka saya ko ya ba ka kyauta ko zama da shi ma za ka rinka jin kanshin free ba tare da komai ba. To haka aboki na gari ya maka nasiha, in ya ga kana kan hanyar Allah ya karfafe ka, in ya ga ka gafala ya tunatar da kai, za ka yi aikin alheri ya tsaya ka ku yi tare. Duk lokacin da kuna yi agajin wajen aikin alheri ya tsaya ka, za ku yi sako ya hana ka, aboki na gari. Amma na fi kulkiyar kuwa, mai hura wuta a makera, mai buga jiki a makera, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko dai ya kona ka ko ya tayar ma da kura, wa imma an tajida minhu rihan muntina, ko ka rinka jin wari na makera. Shi yasa a shagon dole sai da yan hira, an je an zauna ana hira. Mai trader za ka samu yin hira, mai balan gudu na masu hira, amma ka taɓa ganin wani gurin mutum yana hira? Shi kaɗai ya ku, shi kaɗai ya kowa saboda waɗannan illolin guda uku, ba wai don munin sana'ar ba, don saboda warin makera, saboda sarkakun wuta, saboda kura da sauran hayaniya da ke wajen. Sa muke buga misali da wannan. To kullum duk wanda za a ce wani abokinka ne, ta yadda in mun nema ka mun watsa a gari a ce a ku tambayi wani zai san inda yake, to wannan wannan ya zanto mutum ne na gari, ya zanto mutum ne na gari. Amma matuƙar mutum ya zanto na shirme, to kuma ka jawo kanka kenan. An al-mar'u la tus'al fal an qarini wa kullu qarini bil muqarani yaqtadi. Ko da wani lokaci in ka tashi sanin mutum ba ka san shi ba, sai aka ce ga abokin sa, to kallaci abokin nasa yadda yake sai ka fassara shi. Ya zo mutumin kirki sai ka ce to lalle wani na gari ne, ya zo mutumin banza sai zance to lalle wani kuma haka yake shi ba. Amma akwai abokai na kusa, akwai na nesa, wanda ake magana dai na kusa su zanto na gari, na nesa nesa wannan babu wanda za ku yi duniya ta riga ta rufe. Wanda bayan safiya a duka ɗaya wannan kowa zama tun yana shirman su ko abin za a duka masa wa'azi da yake kyauta. Kar ka yadda ka bi wanda muka shagaltar da zuciyarsa, muka gafalar da ita an zikirina, wa kana amruhu furta. Sai Allah kuma ce:
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wa qul al-haqqu min rabbikum, kace gaskiya daga wurin Ubangiji take. Wannan Alqur'ani tatacciyar gaskiya ce wadda ba tsofa ne ko na ƙarya a cikin ta ko ɗaya. Min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, da haka wanda ya so to sai ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya so to sai ya kafir. Aqidar musulunci takan faɗa maka ga mai kyau ga mara kyau, sannan kuma sai ta ba ka yanci na zaɓe kai da karan kanka. Duk abin da ka zaɓa kuma a maka hukunci. Inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji ta'ala ya nuna wa ɗan adam hanya totar wadda idan ya bi zai tsira, kuma a gefe ya nuna mara kyau ya faɗakar a kanta, ya rage na mai shiga rijiya ko ya shiga da kafa ko ya shiga da ka. Faman sha'a falyu'min wa Tanadan wa kafirai wuta. Azzalimuna nan ana nufin kafirai, domin Allah ce wal kafiruna hum zalimun. Azzalimuna nan ana nufin masu shirka, dan Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Dan Allah ce inna shirka la zulmun azim. Lalle azzalimai mun tanadan musu wuta. Ahata bihim suradiquha, ahata bihim ya kewaye su. Menene ya kewaye su? Suradiquha, gininta ko katangarta. Asalin suradik wata bukka ce da ake yi da wani tsumma na auduga, shine suradik. To amma nan Allah na kwatanta yadda wuta za ta kewaye kafirai, kamar yadda mai gini yake kewaye shi. Idan kana cikin ɗaki, katangarta ta ɓangarori guda uku duk ta kewaye ka, to haka in wuta, wallahu muhitun bil kafirina, wato zai ke wa sannan kuma wannan jahannama la muhitatun bil kafirina, za ta kewaye su sai da ba halin gudu. Wa in yastaghiithu, idan sun nemi taimako, al-istighatha kenan, sun nemi agaji ko tanyo, yughathu bima'in kalmuhul, sai a agaza musu bima'in da wani irin ruwa kalmuhuli, tamfar dalma. Kun san dai dalma ko, wanda ake narka ta a wajen makeri dan a ɗiga a yi wani a yi manni da ita, ko a rufe ko a kwano na zuba ko na buga wata huda abin nan. To ruwan da za a ba su tafasasshe tamfar dalma da narkakkiya. Wadanda suka ce almuhul ɗin nan shine sadid min ma'in sadid da Allah ambata a wani wuri, wato ruwa na mugunya irin na gyambo mai sarkin jini a ciki. Allah ya tsare. To irin wannan za a ba su. To amma nan dai almuhul dai ya ɗaukar tafasasshen ruwa, wala Allah ruwan dalma ne dai tafasasshe ne, in ma na gyambon ne dai tafasasshe ne. Abin da yasa ya zama tafasasshe dan ya ce yaswil wujuha, yana soye fuska. Ma'ana inda mutum zai ɗauki kofin ya kara tururin ya daki fuskar sa yadda ka san balangu a gaban a kan tugufa, yadda ka san tsiro a kan tugufa, haka fuskar za ta soye. Duk ita shara tur da abin sha in ya zanto haka, wa sa'at murtafaqa, tur da makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Wannan duk Ubangiji na faɗa don razanar da mutane. Yayin da duk mutum ya zama da wannan musibar, duk wata daula da a duniya wallahi ya manta da ita. Daular sarauta ce, daula ce ta kuɗi, kowane irin ni'ima ta zuwa gidan duniya, mutum ya gaba da wannan zarafin gobe kiyama ya manta da dukkan abin da ya taɓa ji na gari. Da haka ya kamata tuntuni mutum ya kasance a tsoron Allah tun da sauran rai, tun rai bai kai ga tafiya ba. To da haka sai mutum ya wakanta gata. To sai Allah ya
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك. نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, lalle mu ba za mu tozaltar da ladan wanda yake da aiki ba. Wanda duk yayi imani yayi aiki na gari, ladan sa yana wajen Allah a ajiye. Irin waɗannan ulaika lahum jannatu adn, irin waɗannan su ne suke da aljanna ta zama na dindindin, jannatu adn ke, wanda za su zauna cikin ta permanently, babu tsufa babu mutuwa. Tajri min tahtihim al-anhar, koramuna gudana a ƙarƙashin ta. Yuhallawna fiha, ana musu ado a cikin aljanna. Ko ba wasu za su yi ado ba, za a yi musu ado. Kaga ayyan za ta kare ma baka ado. Min asawira min zahabi, za a musu mundawo, an san munduwa ko? Za a musu munduwa min zahabi ta zinari, ba irin zinarin gidan duniya ba. Wa yalbasuna thiyaban, kuma za su sanya waɗansu irin tufafi khudran, koraye masu ban sha'awa.
Min sundusin, wanda aka yi shi da sundusi, wa istabrakin, da kuma istabraki. Ba aka ba ne ba? To sundus wani nau'i ne daga cikin nau'i na dibaj. Dibaj kuma wani sinadari ne da ake hakowa a ƙasa, wani lokacin cikin duwatsu, wani lokacin cikin ruwa, wanda ake yin sutura da shi. Kamar da kake ganin zinari na kyalli, shi ma haka dibaj yake zantowa yana kyalli, yana da ban sha'awa, yana da kima. Ma'adani ne daga ƙasa mai kyau. To tufafin da za a yi musu irin na wannan ne, abu ne wanda yake yana da tamayyuz na taushi, taushi ne shi ƙwarai da gaske. To dan saboda ka ji daɗi ka sa tufa mai taushi, ba mai kaushi kaushi ba haka, wanda zai rinka sa yana yanke maka mai yanka maka wuya. A aljanna babu wani. An gane ko? To wannan shine sundus. Wa istabrak duk nau'i ne na wancan din. Da sundus da istabrak anwa'i ne na anwa'i na dibaji. Dibaji ko ma'adini ne daga kasa. An gane ko? Muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik. Su yan aljanna suna kishingide 'ala al-ara'iki akan gadajen su na sarauta, gadajen su na mulki. Al-ara'ik jam'i ne na al-arikatu. Al-arika shine wani babban gado na kasaita. Ni'mat thawab, ma dalla da irin wannan lada. Wa hasunat murtafaqa, makoma ta kyautata. Allah ta mu cikin su. To sai Allah ya
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
واضرب لهم مثلا رجلين, buga musu misalin waɗansu mutane guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatayn, ɗaya daga cikin su mun ba su gonaki biyu min a'nabin wanda suke cike makil da inabi, wa hafafnahuma bi nakhlin, kuma mun kewaye su ko mun cika su bi nakhlin da itacen dabino, wa ja'alna bainahuma zar'a, tsakanin itacen dabino din, tsakanin kuma wannan itacen inabi din ga kuma waɗansu shuke-shuke masu bankaye fulawoyi da sauran dangin kayan abinci. Ma'ana dai gona dabino za kayan marmari ne, sannan kayan abinci ne. In kana jin yunwa ka ci dabino ka koshi, ba abin da zai dame ka. In ka ci abinci kuma kana iya ɗaukar dabino a matsayin kayan marmari. Muka sa masa gona mai irin wannan. Wa ja'alna bainahuma zar'a. Kiltal jannatayn, kowace ɗaya cikin gonakin nan biyu atat ukulaha, ta bayar da amfanin ta cikakke. Idan shekara ta yi, kakar noma ta yi, za a ga an samu amfani mai yawa. Shine atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a, ba ta zalunci manomin da komai ba, duk abin da ya kashe ya mayar da kuɗi ya ci riba ba iyaka. Wa fajjarna khilalahuma nahara, wa fajjarna kuma sai muka bubbugar khilalahuma a tsakiyar wannan gonaki nahara, koramu bayan koramu. Ga ruwa na gudana a tsakiya, kaga dai akwai bangaye, kuma ba sai an ce ba tsuntsaye suna kuka, ga sun ji tun daga dausayi, ai kuma tsuntsaye za su zo wajen, ai kuma duk sha'awa ta kare a nan. Ni'ima sai ta duniya kuma Ubangiji ta Allah ya riga ya hada masa. Wa kana lahu thamarun, yana da amfanin gona mai yawa da yake samu a nan gurin. Fa qala li sahibihi, sai ya faɗa wa abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, alhali yana tattaunawa da shi. Muhawara shine tattaunawa, kace in ce law kana yadri mal muhawaratu saka wa la kana law alima al jawaba mukallimi, kamar da akar kitari ta dago. Wa huwa yuhawiruhu, yana tattauna da me yake da shi? Yace ana akthar minka malan, ni na fi ka kuɗi. Ba shi kenan ba, na fi ka kuɗi. Wa azu nafara, kuma na fi ka mabiya.
Ina da yara, ina da barori, ina da masu yi aiki, masu wanke wanken gida da direbobi da masu renon yara. Ni na fi ka kasaita, ga kuɗi ga kuma barori, wanda da na zo ana cewa Alhaji sun da zuwa. Abin da cewa dan uwansa alfahari, shi wanda mai gonaki yake cewa dan uwansa wani. To shi kuma sai ce
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Kafin mu je an da dan uwansa ya bashi, wa dakhala jannatahu, bayan ya masa wannan alfahari sai ta ce shiga gonarsa kuma. Wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zaluntar kansa, ma'ana da waccan magana ta shi da ya ta kuma yana mai zaluntar kansa da aqidarsa da ke cikin zuciyarsa da takama da yake da girman kai, kawai dan Allah ba shi dukiya ko dan Allah ya ba shi mulki. Kai ka ce ba za ta ci kiyama ba, kai ka ce shine farkon masu kuɗi kuma shine dan autan masu kuɗi, daga shi an daina yi. Wa huwa zalimun li nafsihi qala, abin da ya rinka cewa ma azunnu an tabida hadhihi abada, ai ina tsammanin wannan gonar ba za ta taɓa halaka ba har abada, ba abin da zai tafi da ita. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kiyaman nan ma dai bana tsammanin za ta tsaya. Wala in rujitu ila rabbi, in ma da za a mayar da ni gobe kiyama wurin Ubangiji, la ajidanna khairan minha, to da zan sami mafi alheri sama da wannan na duniyar, munqalaban, wato makoma mai kyau sama da wannan duniyar. Wai ya ka kafare suka rinka cewa su wai tunda suna da kuɗi a nan gurin, wa a can ma su ne za su zama masu kuɗi, tunda suna da wadata a nan, a can ma su ne a sama, kullum suna sama kamar aluja ko madda. Wai ba wanda za a canja, wai juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Tun da nan gurin sun ji daɗi, to can ma a san haka. Shi ne duk aƙidar kafirai tun daga farkon zamani har ƙarshen su. Wannan gashi can wani zamani aka yi shi, da aka zo cikin gurin aka samu ni wanda Allah ya afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabina. Wai ko da suna da dukiya wai ba za a musu azaba ba gobe kiyama. Yadda annan sun ƙarfin dauri, to a can gurin ma mala'ika ba zai halale su ba. Haka a dole su tashi tunani kuma. To me dan uwan ke?
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Qala lahu sahibuhu, sai abokinsa ya ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, yana mai masa muhawara suna tattaunawa, ya ce a kafarta billazi khalaqaka min turabin, shi yanzu za ka kafirce ka butulcewa wanda ya halicce ka min turabin daga kasa turbaya, thumma min nutfatin, sannan ya ci gaba da halitta kuma min nutfatin daga digon mani, thumma sawwaka rajula, sannan ya zo daidaita ka dan adam bai mai da kai kare ko bunsuru ko alade ba, yanzu kuma shi za ka butulce ma mafawarka kasa. Daga baya kuma aka zo aka sa ka aka ci gaba da halittar, wato asalin dai halitta annabi Adam daga kasa, sauran Adam kuma daga dugon mani. An gane ku? To yanzu ka kafir cewa wanda ya maka wannan sun masa waƙa rajula bayan ya rubuta ta matsayin dan adam. Lakinnahu wallahu rabbi, ni dai kan Allah shine Ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada, ba zan taɓa haɗa Allah da wani ba ta fuskar bauta, ba zan taɓa tsammanin ina iya yin wani abin da Allah bai yi ba, ba kuma zan bijire wa umarnin ku da yi ba. Sai ta
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Walaula in dakhalta jannataka, ina ma yayin da ka shiga wannan gona taka, kulta ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina ma ka faɗa ka ce ma sha Allah, wannan fa abin da Allah ya so kenan, kyauta ce daga Allah, ba dabara ta bace ba, ba wai so na karanta tattalin arzikin kasa ba ne, ba wai don ni tsohon da kasa ke ba ne ba, mun ƙetare ruwa wai ba sauran da kura ba ta gani ba, ba wai don wannan ba ne ba. Ubangiji ne kawai ya ga dama falala daga gare shi ya baka. Yau in ba haka ba, in da daɗewa ana kasuwanci ana yi shi ke sa a samu kuɗi, kafin ka fara kasuwanci wani ya riga ke kana nan da kuɗi shi kuma ba ya. Inda kwarewa ce ta fuskar sanin tattalin arzikin ƙasa, wani na PhD gari, wani profesa ne a kan ilimin tattalin arzikin ƙasa, amma ba da motar shiga, sai kuma ka tara kuɗi masu tarin yawa. A shi wannan abu daga Allah ne, shi ne ya raba arziki yadda yake so. La nu katabna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ne ke raba arziki yadda ya so, gwargwadon yadda ya so. Da haka ina ma yayin da duk ga wani abu na yalwa a cikin dukiyarka, ka ga yalwa da haɓakan arziki, sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Wannan abin da ake so ka faɗa kenan. Sai ka nuna tawazu tsakaninka da Ubangiji, ka nuna ba dabaran ka bace ba, kyauta ce daga Allah. Yace ina ma ka faɗa in tara ni ana aqalla minka malan wala ba, in har kana ganin ni na fi ka ƙarancin dukiya, na fi ka ƙarancin yaya, to ka tuna kai din ba kai ka bai kanka ba, Ubangiji ne ba ka. Ba a ta rabbi bai gagara ba a wajen Ubangiji na, lalle ne Ubangiji na an yi wuciya mai khairan min jannatika, in yi ga dama zai sa zai bani khairan min jannatika, sama da gonar da ya baka, sama da hannun jarin da kuke da shi, sama da kamfanoninka. Wa yursila alaiha husbanan min as-sama, sai kuma taka gonar nan a aiko mata da tsawa daga sama, ita ce husban, irin tsawa wato wadda take zuwa da wuta, fa tusbiha sa'idan zalaka, sai gonar ta tusbiha sai ta zanto sa'idan wato turbaya, zalakan wadda take mai zamewa ma idan ta taka kafa, wato ta zanto desert, ta zanto sahara, an ƙone ta, an manta da inabi, an manta da shuke-shuke, an manta da koramin da ke cikin ta, an riga an soye ta, an ƙone ta, ta zanto gari kawai. Shine fa tusbiha sa'idan zalaka. Abin da yake da shi kenan, idan Allah ya ga dama zai iya haka. To ko abin da ya faru ke ya Allah aw yusbiha ma'uha ghawran, ko kuma idan Allah ya ga dama ruwan da ke cikin ta sai ya wayi gari gauran, ya riga ya kafe a cikin kasa, shine gauran, ghair bi ma'ana dakhilin tahta al-ard, ya shige cikin kasa, falan tastati alahu talaba, ba za ka taɓa samun wata na'ura da za ta fito maka da shi ba, ba za ka taɓa haka rijiyar ka fito da guga ka fito da shi ba. Allah ya nutsar da ruwansa, mallakar sa ne. Duk yadda ka zo ka yi bawon ne ba za ka samu ruwan ba. To kuma sai ya in Allah ya ga dama sai ya haka, duk da gagara wajensa. Sai ta
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Ubangiji ce wa uhita bi samari, Sai ko aka kewaye gonar tasa. Abin da ake nufi, sai ko aka halakar da gonar tasa ta hanyar aiko mata da tsawa wadda ta ƙone shukar da ke ciki gaba ɗaya. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi, samar shi ne dan itace, aka kewaye dan itacen gaba ɗaya da shukar da komai duk lalace. Allah ya durka ko shi da azaba kenan. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi, sai ga ya waye gari yana jujjuya hannu yana haka, abin mamaki, al'ajabi shine yuqallibu kaffayhi alama an fiha, yana tunanin kuɗin da ya kashe ya samo iri ya shuka, kuɗin da ya kashe na leburori, kuɗin da ya kashe na masu aiki, duk yana tunani. Wa hiya qawiyatun ala urushiha, ya ci tana rushe a kan rufinta. Ubangiji na cewa na rushe a kan rufinta yana nufin ta riga ta lalace gaba ɗaya, ba wai dan gona tana da rufi ba. Wa yaqulu, yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma a ce ni ma ban yi shirka da Ubangiji ba. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, ba ya da wani group na mutane, shine fi'a, ba ya da wata tawaga na mutane yansurunahu waɗanda za su taimake shi min dunillah waɗanda ba Allah ba. Wa ma kana muntasira, kuma shi ba ya da zai nemi taimako, bai cancanci cikin wanda in ya nemi taimako za a ba shi ba, al-muntasir kenan, ko bai kasance wanda za a taimaka ba. Allah ce hunalika alwalayatu lillahi al-haq, hunalika alwalayatu, to a irin nan ne fa alwalayatu taimako yake tabbata lillahi ga Allah al-haq, sarkin gaskiya. Duk gonar da aka aiko mata da wannan tsawar, to ba wanda zai kawo agaji ya kawo ɗauki ya na gonar halaka sai Allah. Wa khairun thawaba, Ubangiji ta'ala shi ne mai alkhairi, shi ke riƙe da alkhairi wajen baya wa mutane lada. Wa khairun uquba, shi ne ko mai alkhairi wajen tabbatar da wato kyakkyawar akiba. Ma'ana dai ladan sai kamata a nema, kyakkyawar akiban sai kamata a buƙata cikin dukkanin al'amari. Dukiya wani abu ne da za ka yi amfani da shi a duniyar ka ta amfana, ka ji daɗi, sannan kuma ka bi Allah ka je ka shiga aljanna. Amma Iblis zai maka huɗu ba sai da ba za ka yi wannan ba, ya tsoratar da kai talauci, bayan da can kuma babu ɗin kuma ka samu, to yanzu duk ya tafi kuma sai Allah ya ki maka. To da haka duk wannan wa'azi da Alqur'ani ke korowa don saboda duk wanda ya samu wani matsayi ne na gidan duniya, kar ya girman kai, karewa Allah kafafa, yi amfani da wannan matsayi na matsayi ne na dukiya, matsayi ne na ilimi, wajen biyayya ga Allah, wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen ciyar da musulunci gaba. Kar ka bari ke ɗan ya zo maka hasarar lada, kar ka bari ka yi hasarar rayuwarka. Duk abin da ka tara ka na dukiya, daga lokacin da ka mutu ya zama ba naka ba. Annabi ce bayar, siyar tun lokacin da kake da rai kake da lafiya. Kar ka bari hatta idza balagatir ruhul hulqum, har sai lokacin da rai ya zo makogaro, sai ka rinka yi da numfashi, abawa na kaza, abawa na kaza, abawa na kaza. Annabi ce dama kuma kaza din ya riga ya zama na wani, me na magana? Yi mana shiru, ko baka faɗa ba an riga an yi kasafi. Yusikum Allahu fi auladikum lizakar mithlu hadhihi al-unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Da me ake sai ka riga ka tafi. To su wannan kasafin yake ka ce a ba wani kaza, a ba wani kaza, yo waye zai sayo ya ga lokacin mota ta alfarma ba kuma ƴaƴanka da matanka su sun riga sun yi kasafi a zuci kafin alƙali ya raba musu, sun raba a zuci. Mai son yi handama ya yi tun a zuci, masu da suke son ta yi babaki ne ta yi tun a zuci. Ko ba wanda yake ji ta kanka yanzu. Wallahi duk wani kasaitaccen da arziki zai mutu ba wanda yake ji ta kanka. Abin da ake tunani yanzu ne yau rigima za ta biyo bayan sa. Shi ne kawai. Motocin da wani duk sun ba naka ba. Wani attajiri ya mutu a Kano, ga dukiya ga komai. Aka zo matansa da iyalansa ba su da wanki ta cikin gida ba, za ta shafe su garejin mota a wanki. Kar ya fata gidan, ya zo fata musu gida, na shi ne yanzu, to don me zai fata musu gida? Sai su gare, a kai su gare, ban ɗaki da su gidan da wannan kuma ya zama ba nasu ba. Don me zai fata musu? A kai su gare. Ba za a sa su a martidi ba sai su makabarta, a sa a kori kura, sai ruwa ana tura su suna tafi, haka za a kai su makabarta. Su waye waɗanda za su tsaya su dace su tona kabari? Su ne dai wanda yake a kallon hadarin kaji lokacin da yake dare. Allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha.
Talakawan nan dai waɗanda ya raina, waɗanda ya ba komai ba, har yanzu ne kuma za su yi masa gatan da ya kamata su yi masa. Shi kenan an saka ma kasa abinta wanda an tafiya jikinta, an karaya firgishinta. Da yana Umar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Tafiya ta tafi, ya zama cikin akhbaru kana. To tun da wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi, to abin da yake makoma ɗan adam dan ne ba zai ga Allah ba. Saboda haka muke kira da babban murya ga dukkan mutumin da Allah ya bai mu dukiya, ya yi yunkuri wajen ciyar da musulunci gaba. Duk wanda Allah bai wa mukami na gwamnati yake aiki, yake yunkuri wajen ciyar da musulunci gaba. Kar ka yarda kana ganin abin da zaka yi taimaka musulunci kai shiru. Kar ka yarda kana ganin za a zalunci musulunci da musulmai kuma kai shiru. Wai kana ganin wannan wai dan kai wai zai ja maka kaza, ko kuma ai mu ƴan siyasa ne idan mun ce kaza za mu riƙa ƙuri'a. To ƙuri'ar ne? Ana magana aljanna, kana magana ƙuri'a. Kan da sauƙi idan ana maganan aljanna sai kana maganan ƙuri'a. A za a ce mana da kishin addini, su ba a ce suna da kishin addini. Za ga wata musulmi tana da wai kara ce wata mai kishin addini. A da Allah ko shi yanzu da aka wannan sai a ce mu ƴan fitina ne, ƴan kishin addini ne. Kar a ce mu fanatics ne, kar a ce mu fundamentalist ne, kar a ce mu a ƴan terrorism ne, mu ɗan kifan addini. Amma wai riƙe tarbi ma duk yanzu nan kifan addini, kamsu salawatu ma duk kifan addini. Sai dai kai shiru. Idan ya so shi kuma wancan wanda ba musulmi ba, idan ka je ofishin shi, ka je gidansa, ka je motarsa, dukkan alamomin addinin sa ne ta ko'ina. Gabas da yamma, kudu da arewa, alamomin addinin sa ne. In za ka gana da shi a gidansa, za ka ci abinci, dole ka ci abinci da kafin cross ƙato a sama. Kana ganawa cikin ofishinsa, babban minista daga cikin ministocin gwamnatin tarayya, za a ga zobensa cross, wuyansa cross, kan tebur ɗinsa cross, kalandar da ke bayansa da hagunsa da damarsa duk cross. Shi wannan ba fanatic ba ne ba, ba fundamentalist ba ne ba. Amma sai idan da buɗe sallah da darduman sallah ofis ɗinka, wai ƙoƙari kake ka ɓoye. Wani arba'un hadis mai fassarar Hausa ko mai fassarar Turanci ƙoƙari kake ka ɓoye. Wani ɗan Riyadus Salihin ɗinka duk ka sa a cikin kwaba, wai ka ce ai kai ɗan kishin addini ne. A ka ga fa ka san zaman lafiya ake nema, ai kasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce. Aminu Kano ya ce ƙasa ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Ba ga wani ba. Yace ɗaya ce, amma kowa ya san gidansu, wani ba zai je gidan wani ba. Idan ka ce kaza ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, to kawai kana tashi daga nan gurin sai ka je gidan wani kan buɗe baki da shan ruwa. Ka shiga ka ce hajiya ni kowa abin shan ruwa. Idan ba ba ka mamaki ba. A sai kowa ya san gidansu, ya me magana wani ƙasa da al'umma ɗaya. To duk sai mutum ya manta da addinin su dan wannan. Daga cikin takardun da aka rubuto mun, akwai waɗanda suke cewa kuma akar muka Allahu muna son ka ba mu dama mu zo Kano wajen ka mu zauna mu yi karatu. Irin wannan suna da yawa, waɗansu sun zo da kansu, waɗansu sun rubuto, waɗansu daga nan cikin Maiduguri, waɗansu daga wajen Maiduguri, da kuma su waɗancan masu neman ragon suna da mai neman sadaki, duk an sai su gobe in Allah ya so. Bi iznihi ta'ala, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ya tambaya ta farko yake cewa ita ce tana da juna biyu.
Na'am.
Kuma ba za ta iya yin sujjada da ruku'u ba, abin zai mata nauyi ƙwarai da gaske. To akar makalla ya halatta gare ta ta yi sallah a zaune?
Ya halatta idan mace tana da juna biyu ta yadda jikinta ya yi nauyi, zai zame mata matsala idan ta ce za ta yi sallah a tsaye da ruku'i da sujada. To a irin wannan hali ya halatta ta yi sallah a zaune, ba komai a kanta.
Na'am. Malam ya tambaya ta gaba yake cewa akwai wani littafi mai suna Aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda wani dan uwa ya wanda wani malami a Saudiya ya rubuta shi. To a cikin fassarar wannan littafin har da sanya hannunka, kuma ya yi magana a ciki ya ce mutum yana da ikon aikata alheri da sharri cikin zaɓinsa, kuma alhali ka yi bayani ka ce mutum baya da iko, menene gaskiyar wannan magana?
Gaskiya ne, wannan littafi shine wanda Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen, wani babban malami a Saudiya, ya wallafa shi cikin Larabci, kuma ɗaya daga cikin abokananmu da suke karatu yanzu a jami'ar Madina ya fassara shi cikin harshen Hausa. Ina cikin waɗanda suka duba littafin kafin a buga shi, kuma jami'ar Madina sai ta ɗauki nauyin buga shi.
Ku saurara.
Wannan gaskiya ne cewa dan adam an ba shi zaɓi. Ubangiji ta'ala ya bai wa dan adam zaɓi, inna hadaina hu sabila imma shakiran wa imma kafura, ko ya aikata alkhairi ko sharri. Abinda ake nufi da ba shi zaɓi, an ba shi tunani, an ba shi hankali wanda zai gane abu mai amfani yayi, ya kuma gane sharri ya nisanta, tamkar yadda aka ba shi na'ura cikin bakinsa wadda zai fayyace tsakanin gishiri da kuma zaki da kuma ɗaci da garɗi, don ya san me zai zaɓa cikin dangin abin da zai ci ko zai sha. To haka aka ba shi tunani da hankali da ƙwaƙwalwa don ya gane aƙida mai kyau ya bi, ya kuma gane mara kyau ya kauce mata. To idan mutum ya zo shi da kansa bayan ga hankalinsa, ga shi yana ji yana gani, ya zaɓi mummuna aƙida, to wannan ya rage nashi, Allah zai hukunta shi da wannan mummuna aƙida. Idan mutum kuma ya zaɓi kyakkyawa, to kuma haka Ubangiji zai masa sakamako da ita. Wannan shine haka hakikan al'amari haka yake. Ba a cewa ɗan adam an ƙwace masa kudurarsa sai da ba da zaɓi. Akwai kaddara yadda Allah ya so ya kaddara duniya, wannan mun yi magana wannan a tafsiran baya da suka wuce. Yadda Allah ya so ya kaddara duniya, mutane gida biyu, waɗansu kafirai waɗansu mummunai. Amma ba ka da daman ka ce ni a cikin kaza nake, sai ka kalli Qur'ani ka ga me Allah yake so ta fuskan kaddarawa ta shari'a. Akwai kaddarawa ta halitta, akwai kaddarawa ta shari'a. Kaddarawa ta halitta yadda Allah ya halitta duniya gida biyu, huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. A cikin ku akwai mu'mina, a cikin ku akwai kafirai. To amma ba ka sanin su waye kafirai su waye mu'minai ɗin nan, sai kuma ka koma a cikin Qur'ani sai a nuna ga kaza shine imani, ga kaza shine kafirci. Kuma imanin nan sai Allah ya umarni da shi, kafirci kuma Allah bai yi umarni da shi ba. Aikin da'a shi Allah ya umarni da shi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Amma aikin barna Allah bai yarda da shi ba. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, inna Allah la ya'muru bil fahsha wa la yarda li ibadihi al kufr. Wannan duk suna nuna Allah bai umarni da wancan ba. To wannan baje kolin da aka yi ma cikin Qur'ani na nuna ga kaza ga kaza, wannan shine da Allah ya baka zaɓi. Ba wai ya baka zaɓi ka yi abin da ka ga dama ba, ka zaɓi wanda zai amfane ka, shine ake nufi da ba da zaɓi. Kar ka ce wai yana nufin kenan in na ga dama in yi wancan, in na ga dama in yi wancan. A'a, tun da ya baka hankali kuma ya saukar da wahayi, kai sai ka duba ka ga menene mai amfani kai. Wannan shine abin da ake nufi.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yayi tambaya ne akan yankan Kirista irin ranar Kirsimeti. Suka kira shi suka ce zai yanka, shi da kansa ne yanka. To yaya hukuncin wannan? Kuma mai tambaya ta biyu ita kuma ta ce ita ma kan yanka ne. Yankan da ake yi a ƙasar mu nan wanda ba ta hanyar tafarkin sunna ba, shi ma ya halatta kaci? Shi ma mai tambaya ta gaba wannan dai kan yanka ne. Yaya wayannan ayoyi akwai alaka tsakanin su wanda yake cewa malakum la ta'kulu mimma zukira smullahi alayhi, da kuma ayan da take cewa la ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi, akwai alaka tsakanin su, duk suna magana kan yanka ne.
Asalin yanka ba wanda zai yanka ya zanto yankansa ya zama karɓaɓɓe sai musulmi ko ahlul kitab. Idan musulmi ya yanka ana cin yankansa. Ahlul kitab kuma yahudu ko banasare, wato kirista ko yahudu, idan ya yanka shi ma ya halatta a yankansa. Wannan in kawai mutlaqul zabih kenan, yanka kadai. To amma akwai abin da musulmi zai yanka saboda manufar yankan ta hana a ci. Kamar musulmi ya zo yanka dabba don neman kusancin wani wanda ba Allah ba, don a bai magunki jininta. To irin wannan ko musulmi yanka haramun ne, ya zama uhilla li ghairi Allah bihi kenan. Ko musulmi zai yanka amma sai ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, ya ambaci sunan wani annabi ko sunan wani mala'ika ko sunan wali, wannan ma ba za shi ba. Ha kuma idan kirista ya tashi yanka sai ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, ba za a ci ba. Amma idan ya yanka bai yi bismillah ba, ko kuma ya yi bismillah ko ya ƙi, to wannan za a ci yankansa. Amma in ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, to ba za a ci ba. To kuma akwai bambanci dangane da yanka da kirista suke yi a ranar Kirsimeti. Akwai wanda zai zama ibada, akwai wanda zai zanto don nuna farin ciki. Wanda suke da sunan ibada, ya zanto dan mijin ya yanka dabbarsa ba don komai ba sai don ya nemi lada wajen Yesu Almasihu. To duk wanda aka yanka a wannan tsarin, ko musulmi ne ya yanka, ba za a ci ba, dan ya zanto uhillu li ghairi Allah bihi. Amma ya zanto dan mijin ya yanka dabbarsa don farin cikin kewowar ranar Kirsimeti, wannan a addinin su shi haka ya gani farin cikin zagayowar Kirsimeti, sai yanka dabba da wannan manufar, ba don kusanci ba don ibada ga shi Annabi Isa ba. To irin wannan shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce makaruhi ne, waɗansu suka ce haramun ne. Zance dai mafi inganci bata zanto haramun ba, sai dai ko makaruhi ne. Idan mutum ya ci ba ta cewa dan Abincin kuma da suka tanada wanda ba yanka shi aka yi ba, shi ma duk yana nan a matsayinsa na makaruhi. Waɗansu malaman ma sun ba da fatawan cewa ja'izi ne. Waɗannan maganganu duk Sheikhul Islam ya tara su, ya ambace su cikin littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Idan mutum na shakka sai ne nisance shi, dama yuribuka ila ma la yuribuka. Ci gaba.
Malam mai tambaya ta kusa da ta ƙarshe yake cewa menene hukuncin mutanen da suke taruwa suna takara Alkur'ani an kuma sanya lasifika musamman ma a cikin irin wannan wata da makamantansu, wannan ba zai kai su gariya ba?
Ba ka iya tuhumar su cewa riya suka yi. Abin da ya kamata ka yi shine ka nisanci cewa su yi abin dan Allah. Amma dai kar ka zargi mutane dan kaga suna abu irin musaffa din da ake ta karatun Qur'ani. A al'adance ne a wannan yankuna namu, a duk inda ma da suka haɗu sukan yi wannan, kuma galibi sukan yi ne don muzakara na Alqur'ani, dan kar su manta da Alqur'ani. To sai dai canjawar zamani, sai tsarin almajirci din ke canjawa, ko tsarin garganci ke canjawa, ko tsarin karatun ma na allo ke canjawa. Da can gurin duk inda almajiri ya sauka a gari, abin da yake buƙata wurin kwana da abin da zai ci. Baya bukatan wani abu sai wannan, baya bukatan kuɗi, wani ma dan haka baya zama abin ni, karatun sa kai yake bawan Allah. To amma yanzu sai zamani ya canja, sai ya zanto wani zai zo ya ce yana son ya ci zaɓe, ya ba da kuɗi ya ce a sauke masa Qur'ani. Wani zai zo yana da buƙata dan kwangila ne, ya ba da kuɗi a sauke masa Qur'ani. Wani ya sabon gida, wani ya sabuwar mota, wani zai yi kaza. Sai aka mayar da aka buɗe waɗansu kamfanoni na addu'a ko na saukar Qur'ani wanda ba su da rijista a wurin gwamnati, kuma ba su da rijista a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan da haka da haka kuma sai wata barna ta shiga. Abinda kawai za a ji tsoro kar wannan barna ta shiga. Amma kawai dan mutane sun taru sun yi muzakara mudarasa na Alqur'ani, wannan ya karanta wani adadi ya tsaya, wancan ya ci gaba, wannan ya karanta ya tsaya, wancan ya ci gaba, babu wani haramci a ciki ta fuskar wannan kadai, sai yin abu ya koma ga niyya. Niyya ko babu wanda ya san sai ubangijin da ya halitta mutane.
Mai tambaya ta ƙarshe yana cewa kafin ita akwai wani mukulli gashi nan ya ɓata, mai shi yana nan ya zo ya karɓa. Kuma wani yana cewa gyatu masa ba ta da lafiya a taimaka mata da addu'a. Akwai kuma wani yana cewa shi ma malam yana da wasu bukatu a taimaka masa da addu'a. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam a yi masa takaitaccen bayani akan addu'ar istikhara.
Du'a'ul istikhara ka nemi malami ya rubuta maka, duk malamin sanin da yake kusa da kai ya rubuta maka, je ka haddace. Bayan ka haddace sai ka nemi bayani, amma yanzu ko an yi kuma sai ka sake nema wata rana, matuƙar baka da ita a haddace. Wannan shine bi waɗanda kuma suke neman a musu addu'a ko wanda suke gida ba su da lafiya ko suke asibitoci, Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Duk waɗanda suke da bukatu na alheri muna fatan Allah ya biya mana gaba ɗaya. Masu taimakon musulunci ko da dukiyarsu ko da makamansu ko da kakinsu na soja ko na ɗan sanda ko da dukiyarsu ko a ina suke, Ubangiji ta'ala ya taimaka musu. Waɗanda suke ƙoƙarin yi wa musulunci zagon kasa kuma Ubangiji ta'ala ya kare musulmai daga sharrin su. Ubangiji ta'ala ya nesantar da mu daga Alhamdulillah.